Yanzu yanzu an soke baikon jarumi Ali Nuhu da Hafsat Idris. Labarin da ya karaɗe social media kenan, kowa tambayar shi a nan ita ce, shin wane dalilin ne yasa aka sauke baikon nasu? To mai sauraro, ku biyo mu a cikin wannan rahoto domin ka ji dalilin da yasa aka soke baikon nasu. Amma kafin mu kawo ma cikakken rahoton, muna ga mai roƙonka da idan wannan ya kasance shine shigo ka ta farko wannan channel ɗin, ka daure ka danna subscribe, sannan ka yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya. A safiyar yau ne dai wannan rahoto ya karaɗe ko'ina, kowa magana akan a sauke baikon jarumi Adam A. Zango, har shi ya taya Ali Nuhu baƙin ciki. Domin kuwa har da Adam A. Zango aka kai kuɗin nan, ma'ana dai aka je aka yi baikon jarumi Ali Nuhu da Hafsat Idris. To dai Ali Nuhu ya fashe da kukan baƙin ciki saboda ko shi ba don yana so aka soke baikon nan ba. A ɗazu-ɗazu jarumi Ali Nuhu ya fito ya bayyana duniya cewa dalilin da yasa aka soke baikon shi shine mahaifinsa ya ce ba zai taɓa bari ya aure ta ba, iya matar da yake da ita ta ishe sa, ba zai bari ya ƙaro aure ba. Shi kuma ya san a yanzu auren ya rage saura wata ɗaya, tun a yanzu ya je samu wakilai, ma'ana dai waɗanda suka kai goro da alewa har ma da biskit da sauran abubuwa, ya faɗa musu abin da mahaifinsa ya ce. Kai tsaye suka nufi zuwa gidan Hafsat Idris, suka je aka soke wannan baiko. A yanzu dai haka babu baiko tsakanin jarumi Ali Nuhu da Hafsat Idris. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa, kuma wannan ita ce tambayar da mutane suke ta yi, wani dalili ne yasa aka soke baikon nasu? To a gefe kuma jarumi Adam A. Zango ya taya Ali Nuhu baƙin ciki, haɗe da turo mai wasiƙa ta bashi haƙuri da kuma tausayinsa da sauran abubuwa, duk dai wannan wasiƙa ta shafa. Tabbas jama'a da dama na cewa ai akwai rikici, ma'ana dai Adam A. Zango da Ali Nuhu ba sa taɓa zama guri ɗaya, amma kuma a zahirance abin ba haka yake ba, jama'a su ne dai suke wannan abu wannan kallo. To mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ka manta, idan wannan ya kasance shine shigo ka ta farko wannan channel ɗin, ka daure ka danna subscribe, sannan kai mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kake da mu. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.